اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم افتحنا بفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك القديم بالحق رب العرش العظيم. ‘Yan uwa ‘yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku kuma barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. To ‘yan uwa, yau ma dai ga wani sabon sirri mai albarka da ke yanzu lokacin zafi ya zo. Kuma dai duk irin wannan taimako, insha Allahu ba za mu gajiya ba in Allah ya so ya yarda. Duk wanda yake abu don Allah, to insha Allahu ba zai gajiya ba da yardar Ubangiji. Kuma dukkanin saƙunan ‘yan uwa da kawowa abubuwansu, ma'ana addu'o'insu, to muna yi muku addu'o'i gabaki ɗaya. Insha Allah, dukkanin gabaki ɗaya, ‘yan uwa musulmi gabaki ɗaya, kowa da kalar buƙatarsa na alkhairi, Allah ya biya mar. To wannan sirri dai akan ciwon ciki ne. Duk wanda yake ciwon ciki, to da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, to ku rubuta mar wannan. Insha Allahu, yadda ka san cirar ƙaya haka ciwon cikin nan zai ɗauke in dai kun rubuta mar wannan sirri mai albarka. Insha Allahu, ƙafa ɗaya ake rubuta a bai mutum ya sha. In dai ciwon ciki ne, da ke yanzu lokacin zafi ne kuma lokacin sa ne, lokacin ciwon ciki ne yanzu. To insha Allahu shi ne muka ce ba mu kawo ‘yan uwa domin wato a ƙaru gabaki ɗaya. Kuma kowa ya ƙaru da juna. A yi addu'a, mu ma kuma muna addu'a, ai ƙaruwa ce mu ma. Insha Allahu. To ‘yan uwa, ku daure ku yi wannan, ko da in kuka ji wani yana yi, to za a iya rubuta mana insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci.